Za mu iya mu defend mai girma gwamna bisa ayyukansa, kuma za mu iya mu convincing naka, ba sai mun zage ka ba, ba sai mun ɗaure ka ba. Za mu nuna maka shine a tire a siyasance, gashi nan a buɗe, ba wai sai mun zage ka ko kuma mun zo mun maida maka martani ba. Mu ɗaukowa za mu yi mu nuna maka one by one, one by one abun da mai girma gwamna ya yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne domin in gode wa mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, CON, Ciroman Gujba, Walin Damaturu, the only project master governor in Nigeria, a shugaban sulhun Nigeria, tsohon shugaban jam'iyya, kuma gwamnan jihar Yobe, gwamnan matasa. A shine abun da ya kawo ni wannan gidan rediyo.
To, a iya cewa me za ka nuna wa masu kallo ko kuma waɗanda suke musamman 'yan jihar Yobe dangane da wasu ayyuka wanda ya cancanci a gode masa ko a yaba masa a wannan lokaci?
To ai mai girma gwamna mu ya gama biyan mu a bashin da muka yi a bashi, saboda ya kamata yanzu shi yake bin mu bashi. A lokacin da muka zaɓe shi a 2019, ya yi mana alkawari, ya ce mana ina matasa, muka ce ga mai ce gwamnatin naku ne, mun ce to mun yarda. Mun tafi da mai girma gwamna daga 2019 zuwa a 2003, 2023. Mai girma gwamna ya ba appointment matasa, duk mukamin da ka sani ƙanana ƙanana matasa ne, da manya-manyan mukamai har da kwamishinoni, advisors, a daraktoci, dukkansu matasa ne. Sannan ya zo ya ɗaukaki midiya, ya ɗauke su, su kuma su ma suna da nasu ɓangare, matasa ne. Ba wani abun da ake tafiya a cikin gwamnati ba tare da matasa ba. Bugu da ƙari, da aka zo kan zaɓe, mai girma gwamna da muka zo muka gaya masa, tun da kace mana wannan gwamnatin na matasa ne, akan member House of Assembly muna so mu ga matashi, akan local government chairman muna so mu ga matashi. Mai girma gwamna ya ce mu nemo matasa wanda suka yi a fice wurin sanin darajar talaka, wanda suke kawo masa jama'a ba wanda suke kwara masa jama'a ba, wanda suke kawo cin gaban Yobe ba wanda suke kwashe wasu sa aljihu ba, wanda suke son Yobe ta zama birni, ta zama gari kamar yadda sauran gurare suke. A nan take ya ɗauko mana a local government ɗin na Bursari Local Government, ya ɗauko mana jajirtattun a ɗan siyasa, Honorable Zanna Baba Gana Danani, member na Bursari Local Government, muka zaɓe shi. Bawan Allah kafin ya zo ma akan member, ka ji tarihinsa. Bawan Allah nan lokacin da yake local government chairman, shi kaɗai ne ya kafa tarihi a Bursari Local Government wanda ya rusa gidan giya wanda ya kai shekara 40 a gwamnatin mai girma gwamna jihar Yobe. Ya rusa wannan gidan giya ya maida shi islamiyya. Wannan domin tarbiyyar 'ya'yanmu ne. Ya sake ya bi duk wurin da ake sayan irin abubuwan da yake lalata mana tarbiyya, da kansa yake zuwa ya kama. Game da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, ya ce baya son wani baƙon makiyayi ya zo ya mana ɓarna. Ruwa ba a labari, wato har ma muna kiransa mai girma gwamna Project Master 1 and Honorable Zanna Babagana Danani Project Master 2. To yanzu kuma muka zo kan chairman local government, ya sake ya biya mu da Honorable Lawan Bukar a Guba. Lawan Bukar idan ka kira shi game da ruwa, ina gaya maka ko da dare ne sai ya saurare ka, kuma gobe da safe za ka ga result. Ba irin ku yi magana babu a ciki. Honorable Lawan Bukar, mutanenmu na karkara mun sha complain from 2019, da ya zo kan karagar mulki ya zo ya ɗaura wurin da mai girma a member ya tsaya. Ruwa yanzu ba zan iya lissafi maganar ruwa, dispensary ga sunan. Kai a lokacin gwamnati mai girma gwamna na ga ambulance a ƙauye, a ward ɗin nawa, a kan ward, a cikin ward ɗin nawa, na ɗaukan marasa lafiya domin a kai su asibiti in ba su da lafiya. Sannan kuma kasuwanci gashi nan, an gina kasuwa a Gashuwa, an gina a Nguru, an gina a Damaturu, an gina a Yadin Buni, an gina, an zo gidaje ga sunan birjik. Maganar ruwan sha yanzu ni a nawa local government sai dai kawai a ce abun da ba za a rasa ba, tunda an daɗe ana wahalan abun. Amma a yanzu haka Muna kan taƙile wannan abu don mun samu shugaba Honorable Lawan Bukar, dare da rana maganar ruwa. Supervising yake zuwa domin polio ya tsaya ya gani an ɗiga ma yara. Wannan shine shugabancin da muke buƙata shekaru da shekaru.
To amma mun ga wasu daga jihar Yobe suna ƙorafi wai har yanzu ba su ga abin a zo a gani da wannan gwamna ya yi ba, har ma suke cewa shi wannan gwamna ba ma ya zama jihar balle ma ya ga abin da jihar take ciki.
To ai siyasa ce, shi siyasa da kake gani, shi mai girma gwamna idan ka ce masa baya zama, ka yi masa ƙasa. Mai girma gwamna dai kada ka manta shi tsohon shugaban jam'iyya ne na jiha na Najeriya gabaki ɗaya. A lokacin da yake shugabancin wannan jam'iyya, ka duba yadda yake dawo da ‘ya'yan, sai da ya tabbatar jam'iyyar ta ci nasara. A dalilin mai girma gwamna ne wannan jam'iyyar APC ta ci nasara a zaɓe na 2023, saboda ya dawo da su Dogara, ya dawo da su ba mutum da bai kai har ma muna kiran shi shugaban sulhun jam'iyya. Ka taɓa jin mai girma gwamna ya kai wa wani kasafi? Ka je ka bi gidajen rediyo duk Najeriya, duk duniya, ka ji ina ne ya taɓa ma wani kasafi. Amma idan ka yi masa kasafi, shi da kansa ya gaya mana cewa a mu barka. Mu ba mu damuwa da irin wa'annan mutane. Idan ma ya zauna, in bai zauna ba, wannan su rayuwansu, ra'ayinsu ne. Mu abun da muke so mu ga aiki, kuma muna ganin ta. E tun da muna ganin aiki, a wai ko yana nan ko yana Ingila zai yi aikin, mu aikin ne muke buƙata, kuma mun ganta ga ta nan a ƙasa. Ya kawo mana a shugabanni wakilai wanda idan mun kira waya, kwamishina na ruwa muna gaya masa rubutawa zai yi, domin da ma shi ƙwararren injiniya ne. Honorable Ahmad Usman Bururu injiniya ne dai ma ƙwararre harkar ruwa. Mai girma gwamna ne ya ɗauko kowane mutum ya bashi a wurin da ya ƙware. Commissioner of Finance ƙwararre ne a harkar, kwamishina na ruwa ƙwararre ne a harka, kwamishina na environment ƙwararre ne a harka. Wa'annan mutanen duka sai ka duba information, matashi ne Honorable Abdullahi Bego aka ɗauko aka azace a wurin. To me kake so mai girma gwamna ya maka a jihar Yobe?
To an ce akwai matsaloli a ita kanta jam'iyyar a nan jihar Yobe, musamman zaɓen sanata da yake tunkaro abu nan, ana ganin rarrabuwar kawuna akan wannan al'amari.
Ai mu a jihar Yobe a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ake. Sai kuma abin da ake buƙata a wannan tafiyan shine mu samu dama.
To amma ana ganin kamar su matasan Yoben kamar ba su yi wani yunƙuri na yin wasu abubuwa wanda har za a ce an shigo da su an dama da su a harkar siyasa.
Ai a siyasa a yanzu kai ya waye. In ka duba 2023 zaɓenta, a nan ne za ka gani cewa matasa sun waye. Dalilin shine idan za a fita a yi zaɓe, ai mu kira kullum muke yi matasa da su zo su marawa matashi ɗan uwansu da kuma dattawa. Ba wai mun ƙi dattawa ba fa, muna kira gare su su zama masu ba da shawarwari. Su ai iyaye ne, su ba da shawarwari matasa. Ah, bari in maka misali da mulkin matashi, Dr. Gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa matashi ne.
Kwaraɗa.
Ya kaga mulkin Dikko Raɗɗa, ya kaga aiki, ya kaga tafiya. Ka duba Bago daga Niger State, ya kaga tafiya, ya kaga aiki. Kai duk wurin da aka ba matashi sai kaga canji. Mai girma gwamnan jihar Yobe plus mai girma gwamnan jihar Yobe ai matashi ne. Ba za ka tsufar da mai girma gwamna ba, domin daga tafiyansa ma ka gane kai matashi ne. Yanayi yadda yake harka da matasa, mai girma gwamna ya ce a mai da kowane appointment from 2019 daga kan SA, SLA, liaison officer, special assistant, kowa ya koma office nashi. Tun watan 11 ina gani N ya faɗa a mayar da su, kuma na tabbata an ɗauki list, an duba wanda suka rasu, an duba wanda suka yi antifati. Mai girma gwamna ya ce su ma mun yafe musu.
To amma wai ana ganin kamar akwai matsaloli a ita wannan gwamnati. Shi mutum ya fito yana cewa a yi kaza sai aka kamar suka ce ko kuma baya son wannan gwamnati.
A'a, ba wai ai shi mai girma gwamna bai da matsala. Ka san akwai wa'ansu wanda suna nan su ba su san siyasa ba. Bari in gaya maka, siyasa in ka shige ta sai ka cire abu uku, kamar yadda mai girma gwamna yake faɗa, ka cire ƙyashi, Ka cire kuma idonka don an so. Idan ma ka shiga siyasa ba a soke ka ba ma, ba ka kai ɗan siyasa ba. Siyasa dole sai ka cire ɓacin rai. Idan an yi magana yanzu akan mai girma gwamna, wani zai zagaya ya ce bari in ɗaure ka. To wannan ɗin shi ba daidai ba ne a siyasance. A siyasa idan mutum ya soka ka, ka nuna masa kai ɗan siyasa ne. Siyasa ɓacin rai ba zai baka lada ba, ba zai baka kuɗi ba, ba zai baka mutunci ba. In ka ci ma mutunci wani, in dan ma babanka ko mamanka ko ƙanin babanka ko yayanka, how do you feel it? Ya za ka ji? So saboda haka muna kira ga irin wa'annan wanda su har yanzu ba su gogu a siyasa ba. Mu yanzu don ka zagi mai girma gwamna, za mu iya mu defend mai girma gwamna bisa ayyukansa, kuma za mu iya mu convincing naka, ba sai mun zage ka ba, ba sai mun ɗaure ka ba. Za mu nuna maka shine a dire a siyasance, gashi nan a buɗe. Ba wai sai mun zage ka ko kuma mun zo mun maida maka martani ba. Mu ɗaukowa za mu yi mu nuna maka one by one, one by one abun da mai girma gwamna ya yi.
To Honorable, da me za ka rufe a ƙarshe?
A da ƙarshe dai muna kira ga matasa bisa ga wannan zaɓen da nake magana, da su fito su zaɓi matashi. Sannan kuma muna kira ga gwamnati da ma jam'iyya kanta da ta fito ta duba waye cancanta, waye ne ɗan siyasa kuma matashi, kuma a nemi dattijo wanda ya san riƙon amana domin ya riƙe wannan kujera na senata. Lokacin da ya gama 2027, mu ɗauki wannan kujera ɗungurungum mu mayar ma mai girma gwamna in yana buƙata, domin mai girma gwamna duk abin da yake buƙata a Yobe za mu masa.